A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya warkar da marasa lafiyarmu. To, wato lokaci ne ya yi, ko kuma mu ce zamani ne ya zo na yadda duk abin da za a faɗa akan abin da ya shafi rayuwa, sai dai ka faɗi ɗan iya abin da ka sani ko kuma abin da ka gani ko kuma abin da ka ji. Amma bil haƙiƙa mun zo cikin wani irin lokaci wanda abokanan zamanmu, ku yi haƙuri, duk lokacin da kuka ji zan yi magana, zan yi magana akan mata. Abin da nake ni lura a kai, ɗan ƙarancin tunani na shine, wato su waɗannan bayi da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da su mata, za mu iya cewa kusan su ne tushen al'umma. Mace dai ita ce sila ta samuwarka a matsayinka na malami. Mace ita ce a matsayin samuwarka a shugaba wanda yake shugabanta al'umma. A mace ita ce silar samunka a matsayi na dukiya da hikima da zance da zalaƙa da duk wani abu da mutum yake takama. A mace ita ce a sila ta samuwarsa. Babu yadda za a yi mutumin da yake da wato zurfin tunani ya zamanto bai kiyaye mutuncinsu da darajarsu ba. Mata mutane ne wanda suke da karamci, suke da mutunci, sannan suke da kunya, suke da tausayi. Waɗannan abubuwa kawai da lissafa ya kamata a ce su kaɗai an raga musu. Mukan samu ƙorafe-ƙorafe game da zamantakewar aure. A so da yawa mace an kai wani yanayi, ko ce an kai wani zamani wanda wallahi saboda 'ya'yanta take zaune a gidan miji. Kaga za a shiga cikin wani tsari kenan na ba dan Allah ake zaunen ba, tana zaune ne saboda 'ya'yanta. Ba ta san cewa idan ta fita 'ya'yan nan duniya ne za ta karɓe su su ɗaiɗai ko koya za a yi, saboda yanzu maza sun kai ba sa riƙe 'ya'yansu. Maza mun kai ga matakin da ba ma iya riƙe 'ya'ya, shi yasa muka zubar da 'ya'yan, ga sunan zaka gansu a cikin titina, a kwararo, a ƙarƙashin gada, a bola da sauransu, saɓanin sauran ƙabilun da muke zaune da su. Wannan shine challenge ko shine irin abin da muke ciki. So ya kamata a kullum malamai wanda suka fi mu da wanda suka ɗara mu da yanmu da iyayenmu suna magana akan wato tabbata akan adalci. Shi adalci shi kan sa komai ya yi sauƙi, adalci shi kan sa a samu abin da ake so. To babu yadda za a yi baka wannan adalcin a cikin gidanka ya zamanto kuma ka samu abin da kake so a waje, ba zai taɓa yiwuwa ba. A gidanka ma baka iya yin adalci ba, bare a wajen aiki, bare a wajen ma'aikata, bare a kasuwancinka. Ya kamata ka zamanto mai adalci a cikin gidanka. Kuma su matan suna ɗaya daga cikin wanda suke ba da gudunmuwar narkewar tarbiyya da kuma rashin zaman lafiya a cikin gidaje. So da yawa ana ba da wannan misalin: ke ce kike son ki aure, sai mutum ya ganki zai aure ki, kuma sannan yana da mata. Amma saboda tsabar tsoron Allahnki da yayi yawa, don ba za mu ce rashin tsoron Allah ba, sai ki je wajen bokaye ko 'yan tsubbu ko matsafa, ki je ki samo wani sihiri ko wani asiri a yaranku, a zo a yi ma waccan ta gida domin ke ki samu gindin zama. Allah sarki, uwar gida, ya haƙuri. Duk abin da za a yi, ki yi haƙuri, ki kai kukanki ga Allah Maɗaukakin sarki wanda yake saman bakwai, kuma yana jinki, kuma zai saka miki tun a duniya. An ga irin wannan ya faru, abin ishara da dama, wanda mace za ta zo tana kuka a gaban kishiyarta ko kuma gaban 'ya'yan kishiyarta, tana kuka da hawaye, tana ku yafe mun, saboda ta san abin da ta yi musu. Saboda haka kuma mata sai kun ji tsoron Allah matuƙa gaya ta yadda za ku gyara tsakaninku da Allah. Zaman aure ba zama ba ne wai na a zo a samu. Zaman aure ba zama ba ne wanda wai za a ce za a yi wani gogoriya ko a yi wani jini biri jini, kare jini biri jini. A aure ibada ne. Idan kika bi aure kamar yadda Allah subhanahu wataala ya sharaɗa, ba abin da za ki riƙa samu wallahi sai lada. Lada za ki riƙa kwankwada, wallahi account ɗinki zai cika dam, domin duk abin da kika yi mai gidanki gyara ne. Wannan nasiha ce.
Kullum malamai suna yi, ki ji tsoron Allah, kar ki sake wai dan kina son ki aure ki je ki shiga wani hanya wanda za ki zo ki ɓata imanin ki, ki ɓata dangantaka ki ga Allah subhanahu wataala. Mata, ku ji tsoron Allah. Mata, ku ji tsoron Allah. Mata, ku ji tsoron Allah. Ku san ku mutane ne masu girma, ku san ku mutane ne masu daraja, mutane ne wanda Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka ya karrama. Ku yi amfani da damanku da hikimominku da iliminku domin ba 'ya'yanku kyakkyawan tarbiyya ta yadda za su je gidajen aure su shimfiɗa wannan tarbiyya, a samu wasu 'ya'yan nagari. A haka ne ake samun al'umma mai kyau, mai natija, mai nagarta. Amma ba a samun irin al'umma wadda take cin amana, take munafunci, take sata, take zuwa wajen 'yan tsubbu, suke ake zinace zinace. Allah subhanahu wataala da manzo Allah ba sa alfahari da irin wannan wa'annan bayi. Ba ta inda za a samu wannan sai ku iyaye mata kun dage, kun tsaya tsayin daka wajen bayar da tarbiyya da kuma samun wato kyakkyawan ɗabi'u da za ku cusa mu waɗannan 'ya'ya namu domin su zama mutu na gari. Shi uba na sha faɗa, shi sikiyari ne, kullum ya fita neman aiki, ya tafi wajen aiki, ya tafi kasuwa, ya tafi, ya tafi. Amma ku iyaye mata, jidin wala hairan, 'ya'yan nan suna manne da ku, suna ɗamfara da ku. To ku yi duk mai yiwuwa ta yadda za ki kuɓuta a wajen Allah. Daga ƙarshe shine kin san Allah zai tambaye ki kamar yadda Allah subhanahu wata'ala zai tambayi mijinki a kanki. Ku ji tsoron Allah, ku gyara mana yaranmu da kyakkyawan maganganu da tarbiyya da duk abin da ya kamata. Nasiha ce ake ɗan gutsurowa domin ta amfane ki, ta amfane mu, ta amfane mu gabaki ɗaya, ba dan wai za a samu wani abu ba, sai dai kawai ma'azratan ila rabbina. Allah ya muku albarka, ya shiryar da ku, ya shiryar da zuriyan ku. Masu ciki Allah ya sauke su lafiya, marasa lafiyar mu da ke gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ba mu ikon amfani da wannan lafiya, ya sa mu ga watan Ramadan muna cikin masu ƙoshin lafiya. Allah ka yi mana haka ba dan mu ba, dan tsarkin sunayenka. Nasiha yau kenan. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.